Koma wurin mu.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 41. Wannan shiri kwara 100 ne. Wato kamar yadda muka ce a binciki hadisan nan da aka ce wai na manzo Allah, muka ce akwai abin da ji ba manzo Allah ya faɗe shi ba.
Gaskiya ne.
A tace, a rauraye, a zudda, aka ce duk abin da ka gani in dai malaman su sun ce ingantattu ne, to ai manzon Allah ne ya faɗa. Muka ce a'a, da ka ga magana ta ƙaryata Qur'ani, ba ta manzon Allah ba ce. Da ka ga magana ta ci mutuncin annabin, to annabin bai kawo abin da zai ci mutuncin kanshi. Da ka ga abu ya haddasa fitina, ya kawo ta'addanci, to ba daga annabi ba ne. To su kuma suka ce a tafau, in dai an ce sahihi ne, to wannan daga annabi ne. Muka ce to muku sai suka ce wai fassara Qur'ani yake. Muka ce to za mu kawo hadisi guda 100.
Ƙwarai ku.
Kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da zai karyata, ku kuma ku kawo ayar da ya fassara, shikenan magana ta kare. Shi wannan hadisin ne wa Alaramma.
Na'am.
Wai wani mutum ne ranar tashin alkiyama bai taba aikata alkhairi ko kwara ɗaya ba. Za a daka mashi tsawa, a waro shi gaban Allah, a tambaye shi, a ce ka taba aikata alkhairi? Ce shi tun da yake bai taba yin alkhairi ba. A ce ya dai tsaya ya tuna, ya tuno, ya tuno, ya ce shi tun da yake duniya in dai abu sunan shi alkhairi bai taba yi ba. A ce to yana da uzuri na rashin yin aikin alkhairi? Ya ce shi bai da wani uzuri. Sai a ce mashi a to ai shikenan, ka taba cewa ashhadu an la ilaha illallah. Tun da ka taba cewa ashhadu an la ilaha illallah, kai dan aljanna ne. Wai bai fa taba aikata alkhairi ba. Eh? Yanzu ayoyin cikin Qur'ani wanda suka yi overtaking, suka yi gaba da gaba karo, ai ga sunan birjit, wanda duk wannan hadisin ya karyata waɗannan ayoyin.
Gaskiya ne.
Kuma hadisin yana sace mutane ne kasu dage da aikin alkhairi, tunda kaga wanda bai taba aikata alkhairi ba daidai da raka'a ɗaya, sallah ai alkhairi ne, sadaka alkhairi, kyautata mai iyaye, bai taba komi na alkhairi ba, amma kuma aka ce tunda ya taba cewa la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah, shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ƙaryata ayar Qur'ani ne. Dauko, yana cikin Turmuzi.
Na'am.
Kawo a cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 2639.
To.
2639. A cikin Alramma.
Na'am.
Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khala'iq. Wai Allah zai waro wani mutum a tsakiyar taron jama'a ranar tashi alkiyama. A wata ruwaya ma suka yusahu bi rajulin, za a daka masa tsawa ne a ce waro nan wurin. Da ya waro, fayanshuru alaihi 99 sijillan, sai a ɗauko mashi wasu takardu guda 99, kullu sijillin mislu maddil basar, kowace takarda guda iyakar ganinka ne, aikin zunubi ne kawai, saƙo ne da laifi da ya ga yanan jingim.
To.
Summa ya ƙulu, sannan sai Allah ce mashi a tunkiru min haza shay'an, cikin wannan laifin akwai wanda kake musu cewa ba kai wannan aikin ba? Duk wannan zunuban akwai wanda kake musu? Zai ce a'a. A zalamaka katabatul hafizun, shin masu rubutu na, masu rubuta miyagun aiki, akwai inda suka zalunce ka nan ba kai abu ba suka ce kayi? Fa yaqulu la ya rab, sai ce a'a Allah, duk wannan zunubi gaba ɗaya ni na yi shi. Fa yaqulu afalaka uzrun, wa fi riwayatin aw hasanatun, shin kana da wani uzuri wanda ya hana ka, wanda ya sa kai wannan aikin na laifi, ko kana da wani aikin lada da ka taɓa yi ko ƙwara ɗaya a duniya? Fa yaqulu la ya rab, sai ce a'a Allah, ban da wani uzuri kuma ban taɓa yin wani aiki na alkhairi ba.
To.
Fa yaqulu bala, sai Allah ce a'a, inna laka indana hasana, kana da kyakkyawan aiki nan wurin mu. Yayi yayi ya kasa tunuwa, ce kana da kyakkyawan aiki. Fa innahu la zulma alayka al, ba za a zalunce ka ba. Fa takhruju bi taqa, sai a ɗauko wani kati, ID card, a bashi wannan katin. Fiha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, jikinta akwai ashhadu an la ilaha illallah. Fa yaqulu, sai a ce ihdar waznak, je ka wurin auna aiki, je ka sashi a auna maka aikin. Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Allah, ma hazihi albitaqa ma hazihi sijillat, ya za a yi wannan dan ID card nawa, wannan kati, a ce shine zai rinjaye dukkan wannan zunubai? Fa qala, sai Allah ce innaka la tuzlam, ba fa zalunta kaza ya ba, maza ka je. Qala fatudau sijillatu fi kaffatin wal bitaqa fi kaffa, Sai a ɗauki wannan lada, wannan ɗan kati, sai a ɗora shi kan sikeli, ga kuma dukkan zunubansa 99 ɗin nan kan gudan sikeli. Sai aka ce fatsasatis sijillat wasa qalatul bitaqa, sai gaba ɗaya wannan kati ya rinjayi dukkan wannan takardu nasa. Fala yasqulu ma asmillahi shay'un, sai a ce ba yadda za a yi dama wani abu ai ya rinjayi sunan Allah. Saboda haka dalilin wannan kati shikenan wai dan aljanna ne, duk wannan zunubai yayi gaban za.
To.
Tambaye shine, mu leƙa Qur'ani, haka ya ce?
Gaskiya ne.
Kuma wannan ƙara ma mutanen ƙwarin gwiwa su yi aikin alkhairi ne, ko ce masu su yi abun da suka ga dama ne? Shi wa bai tuno aikin alkhairi da ya taɓa yi ba, daidai da sallah ko karatun Qur'ani ko wata ibada ba. Bai fa tuno ba.
Tuno ba.
An ce ya tuno ma ya kasa tunowa. Kuma aka ce ga zunubai 99, aka ce cikin zunubin nan akwai wani wanda yake musu? Ya ce babu. Aka ce to akwai wanda yake da uzuri ya ce ga dalilin da yasa ya yi shi? Bai da uzuri. To akwai wani aikin alkhairi da ka taɓa yi? Babu. Amma wai an ce sai aka ce tunda ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya taɓa cewa, kuma ya mance ya faɗi, dan an ce an yi an yi da shi bai faɗi ba. Shi ko Allah ce a'a, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Mu ji ayan nan da kyau. Ca ta yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Ranar da bala'in Allah zai zo, to imanin dan adam bai masa amfani. Lam takun amanat min qablu, wanda tuni bata yi imani ba, aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma bata yi aiki na alkhairi ba, to abun ba zai mata amfani ba.
Gaskiya ne.
To gashi ya ce shi bai yi aikin alkhairi ba. Kuma yanzu ita wannan kalmar shahada, in kalmar shahada ce, Fir'auna ma fa yin ta da zai mutu.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Allah cewa ya in dai samun rahama ne, innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Allah ce lalle waɗanda suka yi imani kuma wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Kenan bayan imani dole sai an yi aikin ƙwarai.
Haka yake.
Saboda haka wannan hadisi yana rusa ka ne kakkai ayyuka na alkhairi, yana sace mutum ne akan ya dage.
Gaskiya ne.
Dan Allah ce laisa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ce mai ya amal su'an, duk wanda ya mugun aiki, yujza bihi, za a saka kanka masa da shi.
Ƙwarai ko.
To gashi yayi aiki 99 fa. Eh?
To.
Amma sannan sai wani aikin da ya ma manta da ya taɓa yin kalmar shahada fa. Yanzu me ake nuna maka? Kawai da kayi kalmar shahada, kowane laifi je ka yi.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ya rage mu dukan nan kawai kowa ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan, in kai wannan to duk laifin duniya in kai shikenan, a yadda hadisin nan yake nuna maka.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Ko baka imani da ita ba.
Ko baka, kawai inda ka faɗi shikenan. Allah kuma ya ce wa may ya'si Allah, suratul jinni.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Da Allah ce wa may ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda yake sabawa Allah da manzonsa, to fa inna lahu nar jahannama, yana da wutar jahannama. Ya ake yi? Khalidina fiha abada, in an shiga har abada.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar ku rudu da wannan labari na hadisi na cewa wai duk aikin da ka aikata duniya in dai ka taba kalmar shahada shi kenan, kar ku rudu da shi.
Gaskiya ne.
Kar ku rudu da shi. Duk musulmin da ka sani ya taɓa yin kalmar shahada, amma ba yadda za a yi sai in kayi aiki da ita tukunna sannan abun ya cece ka. Dan ce akai fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Ya isa. Fa'alam, kai sani ne, shine ka san abun kai aiki da shi, ba wai kawai ka faɗi ba ne ka ce la ilaha illallah wai an gama komai.
Gaskiya ne.
Sai ka yi aiki da ita.
Aiki da shi ne.